Ai duk darajarki, duk matsayinki, idan ba ki yi amfani da zumar Antifilis Kolmi da turaren Bita Zaizai ba, an bar ki baya. Wato aiki biyu ne aka haɗa wuri ɗaya. Ita wannan ɓangaren gyara mace da fidda ainihin daɗinta, shi kuma wannan ɓangaren sayen zuciyar namiji ya maƙale miki, ya manne miki, baya ganin kowace mace sai ke. Wannan tana ƙara zumar Antifilis Kolmi tana ƙara wa mace daɗi sosai, tana ƙara mata ni'ima da danshi, tana gyara gabanta, ya zamana babu wani kalar ɗanɗano da namiji zai so ya ji a jikin mace wanda ba zai ji gare ki ba. Bugu da ƙari, tana sa gabanki ya matse sosai, namiji ya ji babu wata mace da ta kai, ko da ko matan duniya ma matansa ne, ya kusanci wannan, ya kusanci wannan, ke kin bambanta. Sannan wannan turaren ƙanshinsa kawai ake so namiji ya ji, kaɗan za ki shafa a hannunki, ki shafa a cinyoyinki da ƙirji, sannan ki shafa a fuska da hannaye, za ki ga ikon Allah. Sha ki ga mamaki. Babangida S Naira, likitan mata. Wannan zumar na san in dai kin yi amfani da ita za ki ba wasu labari, saboda tana da garanti. An haɗa ta bisa ilimi da hikima, tana gyara mace, tana sa ki zama a zuciyar namiji yadda kika san zanannen tambari. Kin san zanannen tambari, in aka zana tambari, to tambarin zuciya shi zananne ne wanda har abada in ya zanu, kamar dai bishiya a shuka ta, ki ga sanyunta sun bi duniya, sun shiga ko'ina, ko an cire wannan bishiyar, to har abada ta riga ta bi duniya, ma'ana ba za a taɓa kashe ta ba. To kamar haka ne za ki zama tip da taya ke da mai gida ba rabuwa in Allah ya yarda. Ko yaushe ko akasi ya sa kika yi tafiya ya kasance da wata, sai ya ta marmarin ki dawo, saboda ke kaɗai ce kankar kankat, ina gaya miki.